Ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki yana cewa da mu, ya ku wa'inda kuka yi imani, ku yi taka tsantsan da al'amarin Ubangiji, ku nemi kariya daga azabar Ubangiji, ku tanadi abin da ku tanadar wa kanku abin da zai same ku gobe, gobe ranar tashin kiyama, domin Allah zai ba ku labarin duk abin da kuke aikatawa. ‘Yan uwa masu albarka, Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana dukkan ayyukan da za mu yi. Babu shakka daga cikin ayyukan da muke yi ba aikin da ya fi sallah mahimmanci. Sallah ita ce ginshiƙai, ita ce ginshiƙi ta addini. Idan ta kahu, to addini ya tabbata. Idan an tozarta ta, to duk shauran abubuwa na addini za a tozarta shi. Amma duk da haka sai Allah ya ce aikin alkhairi bai taƙaita akan sallah ba kawai. Aikin alkhairi bai taƙaita ba akan sallah. A'a, aikin alkhairi na haƙiƙa shine kai imani ga Allah maɗaukin sarki, kai imani da ranar tashin alƙiyama, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da littafan da Allah ya saukar, kai imani da annabawa. ‘Yan uwa masu albarka, imani da Allah maɗaukin sarki ya ƙunshi abubuwa guda uku. Abu na farko shine kai imani da Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke saukar da ruwa, shi ke kawo sanyi, shi ke kawo zafi, shi ke mai al'amarin komai yana hannunsa. Wannan shi ake kira tauhidin kaɗaita Allah da aikin da Allah shi ya yi. Wannan ba shi da matsala, kowa da musulmi da wanda ba musulmi ba duk sun yarda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Da wanda aka yake musulmi ne da wanda ba musulmi ba sun yarda Allah ke komai. Abu na biyu, imani ga Allah madaukin sarki, kai imani da shi ya cancanci a bautawa da gaskiya. Ba wani wanda za a bautawa duk duniya sai Allah shi kadai. Shi ke ba da umarni. Ala lahul khalq wal amr. Shi ya halitta, shi ya baka abin da zaka ci, shi ya sura maka rai, shi ya baka arziki, shi ya baka lafiya, shi ya baka komai, to shi zai baka doka ka bi. Wannan tsarin shine ake samun matsala ga al'umma gaba ɗaya. ‘Yan uwa masu albarka, a duk sallanmu sai mun roƙi Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya, sai mun gaya wa Allah cewa shi kaɗai muke neman taimakonsa. Amma hakan ne a haƙiƙa? Ba haka ba ne. Za ka ce kana neman taimakon Allah, amma in abu ya same ka sai ka je wajen boka. So maganar neman taimakon Allah kenan ya rushe. Saboda haka wajibi ne ka sani Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ake neman taimakonsa cikin taimakon da ba wanda zai iya yi sai shi Allah ɗin. Ba taimako irin namu na al'ada ba, wani ba na aran mota ka zan je wuri kaza, wani ba ni aran kaza zan je wuri kaza. Wannan ɗan adam duk zai iya, amma abin da ɗan adam ba zai iya ba, ka je wajen boka ya ce to Allah naka ya kasa, to bari mu yi, kuma ya gaya maka kafircin da zaka yi kafin ka yi, kuma Allah ya jarrabe ka kaga abin ya yiwu. Allah ya kiyashe mu. ‘Yan uwa masu albarka, sai kai imani kuma da ranar tashin alkiyama. Wannan rana tana zuwa, an kira ta kiyama ne saboda tsayuwan da za a yi a cikinta, kowanne da ni da kai da shi da ita sai mun tsaya a gaban Allah shekara 50,000. Kuma shekara 50,000 ɗin nan da za ka tsaya, ba fa wani wanda zai taimake ka, kowa ta kanshi ta kanshi, nafsi nafsi. Amma mumini alhamdulillahi zai ga tsayuwar bai wuce tsayuwar tsakanin sallah azhar zuwa al'asar ba. Kuma na tabbatar in aka baka shugabancin ƙasar nan, za ka iya tsayawa a gaban jami'an tsaro suna maka fareti na awa 2. In ma ba za ka iya ba, za a maka allura ai, ka tsaya don ka samu lafiya. To balantana wannan tsayuwa ce ta ƙarshe, ranar tashin alkiyama, ranar da wani ba zai taimaki wani ba, ranar da za a yi sakamako, yau matubular sara'ir, ranar da asiri zai tonu, abin da kake ɓoyewa za a bayyana shi.
Ranar da ba wani mutumin da zai tsira sai wanda ya zo wa Allah maɗaukin sarki da zuciya faratas, ita ce babu shirka a cikinta, tauhidi khalisa. Ranan kamunga. Sannan sai ka yi imani da mala'iku. Mala'iku halittu ne na Allah, Allah ya halicce su da haske, kuma ba sa saba wa Allah, ko me ya ce su yi suna yi, kuma ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Ba a siffanta mala'iku da siffan mata ko kuma siffan maza, ba su da buƙata, ba sa cin abinci. Kowane mala'ika da aikin da Allah ya bashi, amma saboda luɗufi da rahama ta Ubangiji, duk aikin da mala'ikun suke yi sai Allah ya tara mana, sai mun kuma muke yi gaba ɗaya. Mala'ika yana tasbihi a tsaye, wani yana yin ruku'u, wani ya yi sujada, wani, amma duka gashi mun haɗa mana cikin sallah, duk muna aikin da suke yi. Allah ka karɓi ibadunmu. Sai imani da littattafai, littafin da Allah ya saukar, jinsi na littafin da Allah ya saukar, dole kai imani da shi a dunkule da kuma daki-daki. Sai dai shari'ar da take ciki wacce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da ita, ita kaɗai ce za ka yi amfani da ita. Shauran shari'o'i ba ruwanka da su. Attaura, Linjila, Zabura da kuma Alƙur'ani mai girma, littattafan da aka saukarwa Annabi Musa da Annabi Ibrahim, duka wa'annan sai ka yi imani da su, ba za ka bambance wani a cikinsu ba. Sannan ka yi imani da dukkan annabawa, annabawa da manzanni. Ba wanda ya san yawan annabawa sai Allah maɗaukin sarki. Manzannin nan Ƙur'ani ya bayyana mana guda 25 a cikinsu. Daga cikinsu akwai manya-manya shugabanni wanda suka fi kowanne himma, su ne guda biyar. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kun ga irin gwagwarmayar da ya yi. Annabi Ibrahim baban annabawa, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan bawa da Allah ya saukar ya kawo mana shi, ya zama rahama ga al'umma gaba ɗaya. Duk wani abu da kowane annabi yake roƙo, shi Annabi Muhammad ɗan gatan Allah, kafin shi ya buɗi baki ya roƙa sai Allah ya ce ya mishi. Ku duba Annabi Musa, daga hannu yana ta roƙo, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai buɗi bakin shi ba, Allah ya ce alam nashrah laka sadrak. In ka riƙe shi ka kuɓuta. Bayan wannan sai kuma Allah ya zo ya yi bayani, ya yi magana akan aƙida, sai ya kawo magana akan mu'amala. ‘Yan uwa masu albarka, sai ya ce kuma ka ba da dukiyarka kana santa. Suwa za ka ba? Na kusa da kai, danginka, ‘yan uwanka, na kusa da na nesa. Sannan ka ba marayu da miskinai da fakirai da ɗan hanyar da yake tafiya har sai guzurin shi ya yanke ya zo yana da wanda yake ya shiga matsala, matsalar da bayan da zai iya yi sai ya zubar da kunyarsa, ya zubar da ruwan fuskarsa, ya tsaya gaban jama'a ya ce da Allah ku taimake mu. Amma a nan ba kowa ne zai tashi ya ce jama'a ina ɗan hanya ba, ya kamata a bincika. Kowa ne ya zo yi magana ya da'awa sai an bincika an tabbatar da gaskiya kafin mai, don wasu mai da wannan sana'arsu. An nuna mana yadda za mu yi taimakekeniya a junanmu. Allah maɗaukin sarki yana cewa ba za ka samu ladan aikin alkhairinka cikakke ba sai ka ciyar da abin da kai kake so, ba abin da baka so ba. ‘Yan uwa masu albarka, wannan tsari ne da Alƙur'ani ya shimfiɗa mu a kai. Da za mu bi wannan, mutum zai taimaka wa maƙotansa, zai taimaka wa ‘yan uwansa, zai ga waɗanda suke ciki yaran talakawa suna zaune ba karatu, lokacin karatu ya ga suna ƙwallo, suna bol, suna sunoka, suna wasu abubuwa. Kai me kuke yi? Kuɗin makaranta ne an koro mu, mu je makarantar. Ya je ce to na biya musu duka. Wallahi da mun zauna lafiya, da ba za mu samu informa a cikinmu ba, ba za mu samu barayi a cikinmu ba, ba za mu samu 'yan sara suka a cikinmu ba, ba za mu samu duk wannan batsala da ake ciki ba za mu samu ba. Amma mun ajiye kowa daga shi ramin kura ya zama daga shi daga ita sai 'ya'yanta. Shi sa bala'i idan mutum ya jawo ya zo mana wannan ya masifa, sai bala'in ya shafe mu.
Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. In fitina ta zo ba ta shafan wanda ya jawo ta. Maganan tsuntsun da ya jawo ruwa shi ruwa ke duka, wannan karin magana ne ta Hausa kawai. Amma duk tsuntsun da ya jawo ruwa sai ruwa ya dake shi, ya dake ka, ya dake ta, ya dake wanda ma bai sani ba. Yau baka gani in an yi tarzoma a wasu wurare, in aka tura 'yan sanda su je su kamo mutane, ƙarshe wanda suka yi tarzoman ba su ma ake samu ba, sai wanda ya zo wucewa kawai shi za a kama a tafi da su. Ashe kaga wanda suka jawo masifa ba su kawai ta tsaya kansu ba. Sannan Allah ya kawo batun sallah ɗin. Ka yi sallah, ka ba da zakka. Kaga can wancan dukiyar da aka ce ka ciyar, an ce ka ciyar da ita ne ba ta wajiba ba, amma yanzu wannan zakka wajibi ne, dole mutum ya cire zakka ya kuma ba mutanen da aka ce ya ba su. Sannan mutum ya zama mai haƙuri. Talauci Allah ya ɗora maka, rashin lafiya Allah ya ɗora maka, a'a wani bala'i, a'a jihadi ne fi sabilillahi, duka ka je, to dole ka yi haƙuri. Sannan ka cika alƙawari, alƙawarinka da Ubangiji ka cika shi, alƙawarinka tsakaninka da bawa na Ubangiji ka cika shi. Allah maɗaukin sarki yana godewa masu cika alƙawari. Yufuna bin nazar wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wanda duk yayi bakance to ya cika wannan bakancen da yayi. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana waɗanda suke da waɗannan siffofi da muka ambata, to su ne suke da gaskiya a cikin musuluncinsu, kuma su ne suke muttaqun, su ne masu tsoron Allah na haƙiƙa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya cusa mana tsoronsa, ya sanya mana biyayya gare shi, sannan ya ba mu ikon bauta masa yadda shi yake so ba yadda mu muke so ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Wannan gari wanda yake shine headquarter zuciya ta Najeriya, Allah ya kare mana shi. Waɗanda suke cikin wannan gari Allah ya kare mana su. Wanda duk suka halarci wannan wuri muna roƙon Allah ya sa dukkanmu mu zama 'yan aljanna. Allah maɗaukin sarki ka sa ba ɗan wuta a cikinmu. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki iliminmu da ya taɓarɓare, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya dawo mana da harkar iliminmu, yaranmu su yi karatu, malumanmu su koyar da mu, har da ƙasar nan ta dawo ta zama ana alfahari da ita kamar yadda da ake alfahari da ita. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا ظالما إلا منعته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.